Alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komi. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya jujjuyawan dare da wuni abun lura ga dukkan mutum mai imani. Sannan Ubangiji ya mana kyauta na abin da ya shahi imani wanda yake bayyane da wanda yake ɓoye. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna neman agaji shi, muna neman tanyon shi. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, zaɓaɓɓen Ubangiji subhanahu wata'ala, badaɗin Allah. Allah ya aiko shi da shiriya da addini na gaskiya don ya rinjayi dukkan wani addini da ba shi ba, ko da kahurai da mushrikai sun ƙi haka. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam, haka kuma ya tabbata akan dukkan mutumin da ya bi karantarwar manzon Allah har zuwa tashin kiyama. ‘Yan uwa musulmi, mafi girman abin da nike ma kaina wasiya da shi, nike wasicin ku da shi, shine tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ita ce wasiyar Allah subhanahu wata'ala akan waɗanda suka gabace mu, sannan kuma ita ce wasiyar Allah akan wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu sani cewa tsoron Allah shine mabuɗin cin nasara a cikin dukkan al'amura, sannan kuma shine hanyar samun tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. Bal hasali tsoron Allah shine gimshiki na dukkan wani alherin da yake duniya ko lahira. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin kwanaki ko kuma muna tunkaran kwanaki da suke ɗauke da wani yanayi na sanyi, wanda wannan sanyi yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, wanda ya kamata dukkan mutum mai imani ya ɗauki wannan abin a matsayin izina. Za ka samu lokaci ya sauya, lokacin dare ya yi tsawo, lokacin wuni kuma ya zamanto gajere ne. A dalilin haka ya zamanto magabata na ƙwarai suna ma junansu albishiri a lokacin da sanyi ya shigo. Me yasa suke ma junansu albishiri? Saboda irin abin da Allah ya yi tanadi na ganima, ganima mai sanyi mai daɗi a cikin waɗannan kwanaki na sanyi. Da haka suna ƙoƙarin amfana da waɗannan kwanaki cikin ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan haka suna ƙoƙarin gusar da dukkan wani abin da zai sanya musu damuwa tsakaninsu da Ubangiji. Da haka nake so ‘yan uwa mu ɗan tsaya mu dubi irin darussan da suke cikin sanyi da kuma abin da ya shafi hukumce-hukumce. Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu gaba ɗaya. Abu na farko, wajibin mutum musulmi ne ya riƙa lura akan girman Allah da ƙudura ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana cikin yanayin da zahi ne, la'alla an rasa inda za a sa rai, ana ta amfani da kayan abubuwan da za su jayo akan cewa yanayi ya zamanto yayi sanyi. Ana cikin haka kawai kai tsaye sai Ubangiji subhanahu wataala ya maida duniyar gabaki ɗaya a matsayin climatizar, bal hasali ma wanda ma ya wuce irin abin da ɗan adam yake amfani da shi. To kaga wannan girma ne da ƙudura ta Ubangiji subhanahu wataala. A lokacin da ɗan adam ya so samun yanayi mai sanyi, dole sai ya tattare abubuwa. In za ka sa kilim, kana buƙatar ka sa vitir, ka sa wane ne, ka sa wane ne, saboda kar wani iska ya riƙa yin kutse, saboda yanayin ya daidaitu, ya zamanto sanyin ya badu yadda ake so. To amma ka duba girman Allah da irin yanda wagegiyar duniyar nan tamu gabaki ɗaya Ubangiji ya cika ta da sanyi. Wannan alama ce daga cikin girman Allah subhanahu wataala, sannan kuma da ƙudura ta Ubangiji akan dukkan komai. ‘Yan uwa musulmi, juyawan dare da wuni iya daga cikin ayoyin Ubangiji masu girma, sannan kuma dalili ne wanda yake nuni akan kaɗaituwar Allah da ƙudurar shi. Ubangiji yake cewa ku yi dubi wana a cikin halittar sammai da ƙasai da jujjuyawan dare da yini. Allah ce akwai abun lura ga dukkan mutumin da ya zama to iya da lahiyayyen hankali. Da haka yake wajibi akan mutum mai imani ya riƙa ɗaukan izina, ya riƙa ɗaukan darasi daga jikin jujjuyawan dare da yini, da sannan kuma da zawwan sanyi da zawwan zahi. Wannan yana maka nuni akan samuwar Ubangijin da yake juya waɗannan abubuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa wuta ta kai ƙaran kanta da kanta wajen Allah, take cewa ya Ubangiji, shashe na yana cin shashe. Sai Allah ya ba ma gidan wuta dama na ta yi lumhashi sau biyu a shekara. Lumhashi guda nafasun fishita, irin lumhashin da take a lokacin sanyi, wannan bala'in sanyin da ake ji lumhashi ne na wutar jahannama. Sannan kuma Allah ba ta daman yin lumhashi na biyu a lokacin zahi, wannan magagin zahin da ake ji shi ma iya daga cikin lumhashin wutar jahannama. ‘Yan uwa musulmi, kaga kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu Duka kowanne su azaba ne idan Ubangiji ya yi tanadin shi a matsayin azaba, ko sanyin ko zahin, kowanne su tashi hankali ne. Da haka manzon Allah yake cewa Allah ya bata wannan dama, sai yake cewa mafi abin da kuke samu na tsananin zahi lumfashin wutar jahannama ne, sannan mafi abin da kuke samu na tsananin sanyi shi ma wannan lumfashi ne na wutar jahannama. Allah kare mu. Kenan kaga dai akwai abun lura ga dukkan mutum mai imani game da abin da ya shahi zawwan lokacin sanyi ko shuɗewan shi, ko zawwan zahi ko shuɗewan shi, ko zawwan damuna ko shuɗewanta. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi a cikin wannan lokaci, cewa lokacin sanyi ganima ce mai daɗin ci ga dukkan wani mutumin da ya kasance mai imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa yin azumi a lokacin sanyi, yake cewa al-ghanimatul barida, ganima ce mai daɗin ci, saboda lokacin sanyi wuni takaitacce ne, sannan ko babu zancen wani ishirwa wanda zai dame ka. Ka kenan za ka yi azumin wurin bai da tsawo, sannan ko babu wata ishirwa da za ta dame ka. Da haka manzon Allah yake ambata yin azumi a wannan lokaci cewa ganima ce mai daɗin ci. ‘Yan uwa musulmi, wannan fursa ce, wannan dama ce wadda ya kamata dukkan mutum mai imani ya yi amfani da ita wajen ƙara ayyukan ɗa'a zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan da aikata ayyukan da za su ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, saboda kwanaki tahiya suke, shekaru ƙarewa suke. Ɗaya daga cikin magabata, Al-Hasan al-Basri, yake cewa ni'ma zamanul mu'min, ya ce ash-shita'u, mafi alherin zamanin mutum mai imani ya ce shine lokacin sanyi. Me yasa malam ya faɗi haka? Yace lailuhu tawil, daren shi iya da tsawo, ya ce yaqumuhu. Kaga duk mutum mai imani iya da daman da zai je ya kwanta ya huta, kuma daren yana da tsawo, ya tashi hallo ya bauta wa Allah subhanahu wataala. Sannan ya ce wa naharuhu qasirun, wunin kuma takaitacce ne, mutum iya da daman da zai iya azumtar wannan wunin. Sai yake cewa fa aina nahnu, ina mu muke game da abin da ya sha irin himman waɗannan magabata na ƙwarai wanda suke cewa mafi alherin lokacin mutum mai imani shine lokacin sanyi. Da haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ribauta da waɗannan lokuta da muke ciki don mu samu kusancin Allah subhanahu wataala. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, iya daga cikin abin da ya kamata mutum mai imani ya kula da shi a lokacin wannan sanyi, wani ɓangare daga cikin maganar al-Imam Al-Hasan Al-Basri da yake cewa qiyamul layli fi shita, tsayuwan dare. Tsayuwan dare wata ibada ce mai girma, amma zaka samu kaso da yawa daga cikin mutane sun gafala, sun rafkana, suna ga cewa ba wani aiki ba ne mai muhimmanci. Bal hasali ma qiyamul layli shine daraja da kima da mutuncin mutum mai imani, sannan kuma shine ɗaukakan mutum mai imani. Duk mutumin da yake tsayawa cikin dare, wallahi a cikin masu imani iya da wata daraja da fifiko sama da wani wanda baya tsayawa a cikin dare, saboda lokaci ne wanda ibada ce tana kusa da ikhlasi, tana kusa da yi dan Allah, saboda kana yi la'alla babu wanda ya sani, ba wanda ya ganka, la'alla ma yana yi wa iyalinka babu sani ba. To kaga wannan aiki ne wanda akwai ƙwarai, akwai alamun tsoron Allah a cikin shi, sannan kuma zaka gana da Ubangijinka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa a lokacin da kason ukun dare ya tahi, kaso biyu ya tahi, na ukun yayi saura, Ubangiji subhanahu wataala yana sabkowa saman duniya, sabkowan da ya dace da girman Allah subhanahu wataala. Allah yana shelan ina wanda yake so a bashi in bashi, ina mai matsala in yaye mishi, ina mai bukatan kaza a mai kaza, ina mai son kaza a mai kaza. Allah yake shela, amma zaka samu mafi yawanci ba kowa ba ne yake muruwa da wannan lokacin wanda yake tsadadde. Haka mutum mai imani yayi ƙoƙari ya sa ma kanshi kaso a cikin sallar dare. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mafificiyar sallah bayan farilla kakaf, ya ce babu kamar sallar dare. Haka sallar dare wata ibada ce mai girma, duk mutumin da yake yin ta to da izinin Allah ya lissafa kanshi a cikin masu imani. Umar ibn Khattab, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa, ya ce lokacin sanyi, ya ce ai ganima ce ta masu bautan Allah, daga ku zamanto daga cikin masu tsayuwa suna sallah a cikin dare. Yace kar ku bar waɗannan kwanaki su riƙa wucewa haka nan kawai ba tare da kun samu wani kaso ba na abin da sha aikin alheri. Ku zamanto masu qiyamul laili, ku zamanto masu neman gafara a wajen Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu da ya kamata mu yi ƙoƙari shine neman gafaran Allah a lokacin jijjihi, dab da hudowar alfajiri, a lokacin da Ubangiji ke sabkowa saman duniya, ya zamanto a wannan lokacin kai kuma idan ka biyu kana neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. ‘Yan uwa musulmi, iya daga cikin mafi girman abin da bawa zai samu kusancin Allah da shi, yawaita neman gafara wajen Allah. Dukkan bawan da ya lazimci istighfari, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya wanke wannan bawan tas Daga dukkan wani abu wanda yake datti na saban Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya wasafta masu imani, yake cewa wabil ashari, halin masu imani a lokacin da ya zamanto jijjihi cikin dare, ƙarshen dare, hum yastaghfirun, zaka same su suna zaune suna neman gafara wajen Allah subhanahu wataala. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Wannan istighfarin idan dan adam ya lazimce shi, wallahi zai buɗe maka ƙofofin alheri masu yawa. Haka Allah ya ambata mana a cikin suratu Nuh, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Allah, Allah mai gafara ne. Dukkan ayyukan da muke yi, kunnuwanmu ne suna ba daidai ba, idanmu yana ba daidai ba, bakinmu yana ba daidai ba, ƙafafunmu suna taka abin da ba daidai ba, da sauran irin abubuwan da muke na ba daidai ba. To idan muna neman gafara wajen Allah, Allah zai gafarta mana. Innahu kana ghaffara. Ba haka yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa buka nema? Allah ya shunhuda hannayen shi yana cewa ina mai nema a bashi kaza. Kana can a wancan lokacin la Allah kai ma baka san me kake yi. Da haka mu zamanto masu ƙoƙari mu ribautu da waɗannan lokuta, sannan kuma mu ribautu da rayuwa kacokan a karan kanmu. Kar ka bar wani abu ya wuce ka na abin da ya shahi garaɓasa. Lokuta ne kayyadaddu, tabbas wucewa za su yi, kamar yadda da babu kai aka yi ka, haka abin zai zo ya wuce. To haka wannan lokaci zawwa zai ya wuce, nan da ɗan lokaci kaɗan zai wuce, ya zamanto babu wani lissahi a kanka sai abin da ka aikata. In ka aikata alheri, tabbas alheri ne shine abin da zaka samu. In kuma ka saba, to tabbas abin da ka jawo kanka shine abin da zaka samu. Allah kare mu. Da haka Allah ya wasafta masu imani suna zama suna neman gafara wajen Allah. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ƴan wa musulmi, mu riƙa tuna wannan lokacin na ƙarshen dare, lokaci ne mai albarka, lokaci ne wanda ake amsan adda a cikin shi, lokaci ne wanda Allah ke gafarta zunubai. Da haka wannan damar kartabar kowanne ɗaya daga cikin mu, mu tsantsantar da yi dan Allah, mu nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Abu na biyar da ya kamata mu ribota da shi a wannan lokaci na sanyi shine ciyar da ko kuma taimakawa miskinai da fakirai da waɗanda ba su da, saboda lokaci ne wanda so da yawa jikin ɗan adam yana buƙatan abinci. Manzo Allah ke cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayawa Allah zai tausaya musu. Sai ya ce kuma irhamu man fil ardi, ku tausaya wa waɗanda suke ban ƙasa, yarhamukum man fis sama, wanda yake sama zai tausaya muku, shine Allah subhanahu wataala. Da haka duk abin da kaga zaka iya na alheri, kakka takaita ma kanka, kama kanka idan kai kanka kama. Ubangiji subhanahu wataala ba mu ikon jajircewa. Abu na bakwai, iya daga cikin abin da abu na shidda daga cikin abin da ya kamata mutum ya kula da shi a wannan lokaci na sanyi shine ƙoƙarin cika alwala. Karka ce ruwa sanyi gare shi, da haka zaka riƙa shashafawa ne ko zaka riƙa ɗora sama sama, wata gaba bata wanku yanda ya kamata ba, kai da kanka baka da gamsuwa. Kar kai haka, ka tsaya ka tabbatar da cewa gabanka sun wanku, alwallarka irin alwalla ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mazala yake cewa ala adullukum, shin bazan muku nuni ba, bazan kwatanta muku ba, bazan gwada muku ba ayyukan da Allah yake kankare zunubai idan bawa ya aikata su? Sannan bayan an kankare maka zunubai, wa yarfa'u ad-darajat, kuma za a daga maka darajarka, a kankare maka zunubinka, a daga maka darajarka. Sai sahabbai suke cewa bala ya rasulullah, ya makin Allah, a ba mu labari wasu ayyuka ne. Mazalla yake ce musu abu na farko isbabul wudu'i alal makarihi, cika alwalla a lokacin da gaban dan adam suke kyamar ruwa, kenan lokacin sanyi. Idan ka cika alwallan nan ka yi ta yadda ya kamata, Allah zai kankare maka zunubanka, sannan kuma Ubangiji zai daga darajarka saboda kana kula da alwalla. Amma kare zamanto alwalla ce za ka yi kai da kanka baka gamsu da ita ba. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da kowace gaba ka wanke ta yadda ya kamata. Aiki na biyu, manzo Allah ke cewa kasratul khuta ila masajid, sannan kuma da yawan tattaki zuwa masallaci. Kar ka limke a gida ka ce zaka riƙa yin asuba a gida saboda ana sanyi. A kai ƙoƙari ya zamanto da kai za a riƙa sallatar asubahi. Wannan kai kawon zuwa masallaci iya daga cikin abin da zai sa kankare maka zunubanka, sannan kuma Allah ya daga darajarka. Aiki na uku, manzo Allah ke cewa wantizaru salati ba'da salah, jiran sallah bayan sallah. An yi magariba kana zamne kana jiran isha'i, wannan ba ƙaramin alheri ba ne a cikin rayuwar mutum musulmi. Ubangiji zai kankare maka zunubanka, Ubangiji zai daga darajarka. Sai manzo Allah ya ce fadhalikumur riba, fadhalikumur riba. Wannan ai shine kimtsi da daku da ake yi na jiran makiya. Kenan dukkan wani makiyi da zai tunkaro ka, idan zama to ka kula da waɗannan abubuwa, Ubangiji subhanahu wataala zai wadatar da kai game da shi. Ƴan uwa masu imani, ƴan uwa musulmi, lalle mu sani wannan lokaci na abin da ya shayi sanyi yana ɗauke da yawa daga cikin abubuwan lura da abin da yake izina. Da haka mu yi ƙoƙari mu amfana da waɗannan lokuta a cikin ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Sannan mu riƙa tuna cewa rayuwa taƙaitatta ce, sannan mu riƙa tuna cewa fursa Daman da aka bada na waɗanda za su samu shiga a wajen Allah a wannan lokacin, shi ma wani abu ne wanda yake ƙayyadadde, daga kakka yarda a barka a baya. Mu yi ƙoƙari mu ribauta da waɗannan kwanaki, sannan kuma da waɗannan dararrakin da suke da tsawo a lokacin abin da ya shayi sanyi. Haka kuma rana gajera, mu yi ƙoƙari mu aiwatar da abin da yake azumi, na filoli na azumi, kar ya zamanto mutum ya ƙasa a gwiwa. Yan uwa musulmi, mu sanya waɗannan lokuta su zamanto mana a matsayin guzirin da za mu samu a gobe kiyama. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani cewa lalle shi lokacin sanyi iya da irin wasu nashi ladubba da ya kamata ka kiyaye. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu akwai furas da aka bada dama, akwai sauƙi da addini ya bada a lokacin da mutum idan ya zo alwala zai iya shafa a saman huffin shi ko kuma a saman susetin shi. A lokacin da na yi alwala na ƙare alwala cikakka, yanzu misali zan yi azahar sai ne alwala cikakka, sai na ɗauko safa na sa. To yanzu bawali ko bayan gari ko wani rihi in ya zamanto sababin warwarewa alwallata, idan na zo na sake alwalla na wanke gaban duk yanda ake wanke su, an na zo daidai kafa, to ba a buƙatar sai na cire wannan safattawa na wanke kafar, a sai in taɓa ruwa da hannuna na dama sai in shafa a saman wannan saman kafata, saman wannan safa in na shafa wannan zai zauna a matsayin cewa na wanke kafan ne. Wannan dama ne da ruhusa da sauƙi wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Sannan idan mutum yana zaman gida, iya da wannan damar kusan dare da yini, kenan awa 24. Idan mutum yana cikin halin bulaguro kuma iya da awa 72, kenan kwanaki guda uku. Kenan wannan iya daga cikin damar da addini ya bada a lokacin sanyi. Sannan kuma haka iya daga cikin ladubban lokacin sanyi, kar da mutum ya bar wuta a kunne a lokacin da ya zo barci, in dai ba da wata manufa mai ƙarfi ba. Duk lokacin da aka zo kwantawa, dukkan wani abin da ya shafi wuta a kakkashe su. Kuma lasiya ma irin wutar da ake ɗauka a sa a cikin wani kasko a sa cikin ɗaki, kaga ya zama to sababin mutuwar mutane da yawa, saboda wannan wutar yana bayar da wani sinadarin da yake janye oxygen daga cikin ɗaki, ƙarshe sai ga mutane cewa sun mutu. Kenan iya da kyau duk lokacin da kuka zo kwantawa, abin da ya shafi wuta a kashe ta. Kana ce a ta kusa mutuwa a barta ta karasa da kanta, a kashe ta, saboda iska tana kaɗawa, la'alla zai iya haddasa abin da yake gobara. Wani gida ya yi gobara a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka zo ake haɗi wa manzala sallallahu alaihi wasallam, sai manzala yake cewa innama hadhihi an-nar aduwwun lakum, ku sani cewa wannan wutar maƙiya ce a gare ku, fa iza nimtum, in za ku yi barci, fa aqfi'uha, ku riƙa kashe wuta ce. Kenan kai da zamanto an bar wuta a kunne, wannan ba wani kayan burgiya bane ba, ayi ƙoƙari a kashe shi, iya daga cikin ladubban lokacin sanyi. Haka Aisha Allah kadir da gare take cewa manzala sallallahu alaihi wasallam a lokacin da iska ta kada, akwai addu'ar da yake karantawa, yana ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Ya Allah, ina roƙonka alherin da ke cikin wannan iskar da alherin da aka aiko ta da shi, sannan kuma ya Ubangiji ina roƙonka ka kare daga sharrin wannan iska da sharrin da ke cikinta da sharrin da aka aiko ta da shi. Kenan kaga waɗannan duka a lokacin da ake wannan iska take kaɗawa, ƙura ya turnike, a lokacin sai mutum ya riƙa karanta irin waɗannan abubuwa, sai ya samu kariya daga Ubangiji subhanahu wataala, sai zama to ladan da aka yi tanadi a wannan ɓangare ka same shi. Wannan kaɗan daga cikin hukumce-hukumcen da suke da alaƙa da wannan lokaci da yake tunkarar mu. Fatan mu Allah subhanahu wataala ba mu ikon jajircewa, Allah sanya mu daga cikin bayi masu ƙoƙari waɗanda za su ribauta da waɗannan lokuta wanda Allah subhanahu wataala ya kyautan su a gare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukum.